رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
تعملون.
Na'am. Mun dai ji waccan aya wadda an ka karanta, wadda ma'aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Mabuɗan gaibi wurin Allah suke, babu wanda ya san waɗannan mabuɗai sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Watan duk wani bai san su ba. Akwai hadisi wanda Imamul Buhari, Allah ya mashi rahama, ya ruwaito don ya watan daga Abdullahi bin Umar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mafatihul gaibi guda biyar ne, babu wanda ya san su sai Allah. Cikinsu akwai na ɗaya, menene zai kasance gobe? Wa ma tadari nafsun ma za ta kasibu gadan. Kowa bai san gobe me zai kasance ba, kuma bai san yanayin shi gobe war haka yana ina ba, ko garin da kake ba baka da tabbaci. Kana iya wayewar gari ba ka da niyyar wata tahiya, ba ka sa tsarin wata tafiya ba, sai kawai gobe Allah ya algaba maka wata tahiya, dole sai ka yi. Yana daga cikin abin da babu wani mai rai, ba wani mai duba wanda zai duba ya gano ya ce gobe ga abin da zai same ka gobe kaza. Abu na farko kenan ne. Wannan babu wanda adda wannan sani sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan babu wanda ya san abin da a cikin mahaifa, kamar yadda muka yi bayani. Idan likita ya je ya yi hoto ya gano abin da a cikin mahaifa, wannan ilimi ne. Amma dai abin da aka nihi, babu wani likita a duniya wanda za a zo da mace da ciki bai auna ba, bai yi hoto ba, ya ce namiji ne a ciki. A'a, akan yi hasashe in an ga ciki ya girma, ko a ce wanga ana zaton mace ce ko namiji, to sai dai irin wannan hasashen kawai. Amma dai ba magana a ce wai mutum ya yanke ba, ba tare da aunawa ba, wai ya ce yanke ga abin da a ciki, ina, ba wanda ya isa ya wannan ne. Wannan shi ne abin da aka ce shi abu na biyu. Sannan rai ko wace iri ce ba ta san wace ƙasa za ta mutu ba, ba ka san garin da za ka mutu ba, kuma ba ka san dalilin mutuwarka ba, ba ka san inda za a turbiɗe ka ba. Kana ganin kana garinku, sai tahiya ta zo ta kama ka wadda ba makawa, shi kenan sai a ɗauke ka, sai a tafi a shi can za ka mutu, can an ka rubuta ma mutuwa. Na biyar, ba wanda ya san yaushe ruwan sama za su zo, sai dai hasashe. Ana zaton ruwa za a samu ruwa bana kaza ko me, amma jazaman cewa ran kaza za a yi ruwa, ba wanda ya san wannan. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga uwan muminai Aisha radiyallahu anha, tace man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhbir bima yaqulu fi gadin. Duk wanda ya riya cewa annabi yana ba da labari da abin da zai zamo gobe, faqad a'azama ala Allahi al-firya, ya girmama ma Allah kiran ƙarya. To annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To bare wani ya ce shi ya san gaibi.
ko ya san abin da zai kasance gobe. Wane mutum? Babu yadda za a yi ka ce ka san abin da zai kasance gobe. A'a, komi dibarka. To ai da sai ka dibo, in ka gane mutuwa za ka yi gobe, sai ka balle ka tsere, ka san wanda za ka yi. Ina ba ka sani ba. Wannan Allah shi adda sani ne. Wannan ɗaya suna cikin abubuwan da Allah ya keɓanta da sanin su jalla sha'anuhu. Aisha ta ce radiyallahu anha, ya girmama ƙarya ga Allah. Ubangiji na cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Wannan an mai da martani ga duk wasu munajjimi na masu aiki da tauraro da arrafi na masu duba, sai su haɗi gaibi. Kuma yanzu ma mutum yana ganin abinda a cikan malami mai roƙon Allah to ya faɗi gaibi, ce za ka samu shi kenan. Kai tsaye ya yi jazaman ya ce na diba ita ma wannan kujera har ka gama samu. Don wani yana son takara, sai ce a kai shi ga malamai, aka kai shi ga wani malami. Farko abin da malami ya tambaye shi, ranka ya daɗe, da waɗa manuhohi kaka son wannan kujera? Sai dibi wanda ya zo da shi, ce a'a. Ce to ina dai son kujerar malam, inda ba ni son ta ai ba zan biɗa ba, kaza kaza. Wai manuhohin mi kaka son kai in ka samu kujerar? Eh to za mu kyautata, za mu tsare amana. Ya ce to malami, to bisa ga wannan niyya taka mai kyau, za mu taya ka roƙon Allah, kai ka yi, za mu taya ka, za mu karanta littafin Allah, za mu yi tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, mu roƙan maka Allah bisa ga wannan niyya da kake, Allah ya baka wannan kujera, kuma in ya baka Allah ya baka ikon ka cika alƙawari. Ce to ma to ga ta malam. Shikenan ya ce a shikenan. To da sun ka tashi ya ce mu wannan, kai ba irin waɗanga malamai muka bida ba. Na farko ya tambaye ni don me nika son wannan kujera, ya kausan girman kujera da nika so, har ya ce man dan mi. To sannan na biyu ya ce mu wai za a karanta sunayen Allah, za a yi fadanci da sifofi, to ba irin wannan nika so ba. Kai ka kai mu ga malami yankan wuka. Amma duk da haka nan da ya yi karimci ya ba wannan malami sadaka 50,000. To sai sun ka tashi sai an ka kai shi ga yankan wuka wai. Da zuwa suka zauna ya ce shi ne shin wanda kake waɗi mai takara ne ce kenan. Sai ya zana, sai ya dariya, ya ce ranka ya daɗe, biɗi wata kujera, faɗa min wata kujera ta tenuwar gaba, wagga dai ga kanan san wallahi. Ga kanan. Shi wannan ko ana a maza a mata ka ci zaɓe an gama. ‘Yan barazanoni ga sunan nika gani kuma za mu murƙushe su. Akwai wani ɗan takara na nan, wannan za mu gama da shi, akwai ci ba da. To kahin a tafi a dawo, shi gaban wanga mutum, shi wanga an ka ɗauki 500,000 an ka bashi, malam sai na dawo. To da an ka hito ce haba, ka ji malamai, ka ji masana, amma ka kai ni addu'a ka ce za a yi mini addu'a kaza. To amma da an ka tambaye wannan mi a ƙarshe ce wallahi bai ci ba. Wannan ganin da an kai mashi wannan kujerar bai ci ba, amma da suka koma ga shi wancan, ku saurara ku ji dubara ta irin waɗannan. Sai ce ai Alhaji sai bayan kun ɗaga gab da zaɓe, ko da ni buga ashe wai ba wagga tenuwa ba ce za ka ci. Kujera kashi abin da ya mashi wallahi. Ya ce ashe waccan tenuwa ce ta gaba, ka yi hankuri Alhaji a riƙe, ashe wagga tenuwa ba kai ba ne. Ya ce to malam ba ka ce ka gani, bai ce i na ga ka zo ka gani. Ya zana ga ka bisa kujera amma ba wanga lokaci ba. Haba. To wannan ina Allah shi ne ya san gaibi. Lalle hadisi ya zo akan haɗarin Zuwa ga mai binciken gaibi, bokaye da masu duba, mutum ya je ya ce a diba mashi. Jama'a, malamai sun yi ta karantarwa wallahi game da harkar duba, haɗari ne. Imamul Qurtubi, Allah ya mashi rahama, ya ce ga mutanen da ya yaurewa ya yau hikaya daga alƙali Iyad, ya ce ga mutanen da ka da'awar gaibi. Na farko alkahanatu, bokaye suna da'awar sun san gaibi, kahanatu, wannan haɗari ne babba. Imamu Abu Umar ibn Abdul Barri rahimahullahu, babban malamin hadisi cikin mazhaban Malikiya, ya faɗi cikin littafin shi Alkafi fi Fiqhul Maliki, wani mashahurin littafi ne wanda ya rubuta ga fiqhul Malikiya. In ko an ce Ibn Abdul Barri, kai ka san wane ne shi, mutumin da ya rubuta At-Tamhidu lima fil Muwatta'i min al-Ma'ani wal Asanid, sannan ya zo ya rubuta Al-Istizkar. To ko da duniya bai rubuta wani abu sai waɗannan littattafai, kai da ka karanta su ka san wannan malami ya malanta. To shine ya kawo cewa waɗanda abubuwa na duba da bokanci da magana abin nan gaibi ta hanyar istihara, to duk haɗari ne. Cin kuɗi ta hanyar haka nan sana'a haramun ce kai kaka ci. Mai cin kuɗi ta hanyar duba ana kawo mashi kuɗi, da ta hanyar bokanci ko kuma ta hanyar binciken gaibi, ya ce to duk ɗai shike da mai cin dukiya akan ɓanna. Ya ce duk ɗai shike da mai cin riba, da karuwa da ka an sassa daƙinta ta wata tana karɓar kuɗi ana zina da ita. Kun san ita mai zina duk abin da ta ci, duk abin da an ka bata da sunan wani fasiki ya bata, abin hawa ne, sutura ne, abinci ne, abin sha ne, man shahi ne an ka bata akan wannan hanya, duka haramun ne, baƙan wuta ce. Karuwa tun ba ai ko ba ai zinar da ita ba, abin da an ka bata don zina. Matan da ka ƙoƙarin su ba aure, to akwai irin waɗannan mutane na nan za su baki kuɗi in za ki yarda da su, su lalata ki. To amma kuma duk abin da ki ci haramun ne. Ku uwayen da taka kwaso kuɗin zina ta kawo maku, to haramun ne kuka ci, baƙan wuta ce. Wasu ma har sa'a suka ganin sun yi sa'a, a'udhu billahi, kun yi sa'a ɗiyarku ta kawo maku kuɗin watan zina, ba ku san ina ta samu kuɗi ba. Wani ya yi faɗa da ɗiyar shi, amma ku saurara ku ji wa lokaci da muke ciki na ƙin gaskiya. Ɗiyar shi ta samo kuɗi, yau ta yi tahiya ne, ta saba ma uban, ta yi tahiya, ta je Abuja, ta zo da kuɗi 300,000, ta zo da waya ta 200,000, ta yi wa masu sayayyar doya da dankalin turawa da abarba da komai. Uwar ta ce Allah ya maki albarka, ya albarka, Allah ya maki albarka. Uban ya ce a'a, ki tsaya ina ta samu kuɗin. Uwar ta ce ina ruwanka. To suka yi ta taƙaddama sai da matsalar ta hita waje. Waɗannan da an ka gayyato su biyar, al'asar har da limamin unguwa, to mutum huɗu ɗai, mutum guda ɗaya na goya ma uban, amma mutum huɗu sun ka ce kai ka cika kwankwanciya da liman, ina ruwanka, bai wa Allah ce ta tafi ta samu, kai da baka je ka samu ba. Diba jama'a wa irin zamani na aka murkushe uban nan ne, ya ce masu to shi dai bai ci. Uwa ta ce to shi kai dai an ba ka ci, to shi ke. Rashin ƙarin samun sa'a sai ga mahaifiyar shi ta zo, shi mahaifiyar sai ta goya ma ɗiyar baya.
Mahaifiyar ta yi cikin shi, kai ka cika tsanani. Irin wanga addini naku na zamani, ina ruwanka? To ƙarshe ne bai samu nasara ba. To yau in kana ta kanka, malam, kai ta kanka. Walakin da aksarar nasi la ya'lamuna. Mahi yawan mutane ina. Shi yasa kuka ganin mutum ya kwaso haramun din a tarbe shi hannu biyu. Waye je an kazaci yayi sata ya zo an kai ta gudun shi? Waye je sato kuɗin mutane ya zo an kai ta gudun shi cikin al'umma? Ai ba ma al'umma ta guje shi ba. Ko malamai da suka san haɗarin haramun ba su tsayawa sai su yi tariyar shi za a yi, ya dai ba da kuɗi kawai. Da wuya mai mashi wa'azi cewa to kai daɗe a dai taka tsantsan kada a taɓa haramun. Don haka harkar da muke ciki yanzu, in kana kama kanka to ka kama kanka, amma dai masu mara maka baya ga ɓanna suna da yawa. ‘Yan uwanmu almajirai, ba wai cewa ba a zuwa ga malami ya yi addu'a ba, a'a, malami jagora ne na komi, jagora ne na addu'a. Suwa na karanta da addu'a, malamai suka gwada maka ga yadda aka addu'a, su karantar da kai addu'a, su karantar da kai na dubban addu'a, sun san hanyoyin fadanci ga Allah. Ba a ce ba a zuwa ga malamai su taya su ka nemi addu'a ba, amma ka nemi malamai waɗanda za su ƙarfafa ka, su manna ka ga Allah, ba waɗanda za su raba ka da Allah ba. Tsakaninka da Allah ya yi daidai a ce ka je ka biɗi malami kan buƙata ya ce maka to akwai wani ya kamata a sabata shi. Akwai inda fa ba wai shi mai buƙatar shi ka faɗa man da kai, shi ce malam tayya ta yi nisa, ni wani tayi akan wata kujera muka biɗa, ni tahi ga malami, ga ta malam wata kujera da ni da wani bawan Allah kuma ɗan uwana ne ga asali don kakanmu guda. Ya ce Alhaji a ce ɗan uwanka can ne, shin mu sabata shi? Ni gare ni mai sauƙi ne in sabata shi. Tsakanina da kai Alhaji sai Allah. Akwai wani wanda sarauta ce ya zo zai biɗa, limamin da ka ba su sallah shekara 9 shi ne ya zo don ya yi mashi addu'a. Sai ya ce mashi turan kai daɗe, aiko yanzu lokaci ya yi da zan taimaka maka, je ka sayo maraki. Ya ce wallahi ya aza dan a yanka ne a yi sadaka. Ya ba da kuɗi an ka sayo maraki. Da aka sayo maraki ya ce to Alhaji samo yara masu ƙarfi guda 8, a samo digogi da kwasuna da tebur. To mamaki ya kama shi. Ya ce ga ta malami za a yi ce a bari mu je dai za ka gani. Ya ce je samu wuri inda ba gonar wani ba, hurumi hurumi na hukuma. To su yi gina. In su yi gina, shi sa akwai ma wasu lalu da za a sa gasar sai a tura shi, a tura shi a tai da duwatsu da ƙasar a rihe shi. In an rihe shi zai wani aiki nan sama. Ya ce to da mai ba da sarauta ya ce in mun kai wannan aiki, tun daga mai girma gwamnan jihar da ka sa hannu da sarauta, har masu hannu da sarauta, hammi duk mun turbe su an gama. Ya ce ga ta malam wannan ya yi daidai da shari'a. Anya malam ko da nika bin ka sallah ba malamin ƙwarai kake ba. Ni na ɗauke ka malamin ƙwarai. Ni na zo in faɗa maka don ka yi ma addu'a, ya zo wannan ce addu'a. To Alhaji ai ban san kai ba kai irin waɗanda abubuwa ba, ai hulɗoɗin da muka yi hankuri ban san kai ba ka. Ya ce to na yi hankuri amma dai masallacin nan kwashe kayanka. Mu za mu koma muka wuce wallahi ban koma bin ka sallah. Shi yana ganin mutane na zuwa wurin liman ya aza tambayoyi ne da dai neman addu'a haka da tambayoyi, ashe wasu abubuwa aka yi ƙarƙashin ƙasa. Haba jama'a. Kuma duk waɗanda miyagun abubuwan in kana zato, in kana da kokanto, to samu kuɗi ka tafi wasu wurare da wasu zaurukan wasu masu irin wannan, ka ce mallan ina so a kashe wani, nan ne za ka tabbata akwai masu irin wannan ko babu. Ina son matan wani in ta dawo mani, ina son wani a nakasa kasuwanci shi, ka gani akwai masu wannan aiki ko ba su, duk ka je ka yi bincike. Ina son ɗiyan wane Ta ce ba ta suna, to a yi mata sihiri a kulle ta. Malam, duba cikin Sarimul Battari kaga irin nau'o'in abin da aka yi, wasu da sunan malamai aka yi, wasu kuma bokaye ne. Boka yana da awar sanin gaibi, arra mai duba yana da awar sanin gaibi, yana da awar sanin gaibi. Shi ko Allah cikin suratu Ali Imran cewa yayi kamar da muka karanto, wa ma kana Allahu liyudli'akum alal gaibi walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Allah bai zamo yana tsinka yadda ku akan gaibi ba, sai dai Allah yana zaɓar daga cikin manzannin shi wanda ya so. Don haka ƴan uwanmu ɗaliban ilimi, kamar wani ya mantas kushe masu hanya, a'a ba ni ba kushe ba ku hanya ne kai ba. Ni dai abin da nake nasiha ga kaina da ku, don Allah, don Allah, don Allah, kada mu yi abin da ya saba wa shari'a. Duk hulɗar da za mu yi da mutane, duk addu'o'i, koma ga abin da bai saba wa shari'a ba, shikenan. Muna kishin ƴan uwanmu wallahi. Don inda zaka kishi a zo a danganta malami ga sihiri, don Allah kana jin daɗi ko ba kai zaka ji daɗi? Malami a danganta shi ga sihiri, ina daɗi? Don haka ba soke sana'a ko ba ne, jawo hankali ne da nasiha, addinu an nasiha. Mu dawo ga hanya mai kyau, mu yi ba addu'o'i. Malamai sun san hanyoyi na addu'o'i da sauransu, su karantar da mutane, su gwada musu, a ɗanfara mutane ga Allah, a jawo su da sunayen Allah, ba a ɗanfara su ga rawannai ba, ba a ɗanfara su ga sihiri ba, ba magana tono ɗebo ƙasar kaza ba, ɗebo ƙasar kaza. Don Allah ‘yan uwa, a dawo a karanta littafin Nurul Albabi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kuma a yi ƙoƙari a samu aikin da Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto ya yi mashi. In za a biɗi Nurul Albabi yanzu, na fi so a biɗi wannan mai suna Tuhfatul Ahbabi, wanda ya yi ƙoƙari ya yi sharhi, ya yi cikakken bayani, ya kuma gwada hujjojin Shehu Usmanu Dan Fodiyo waɗanda ya dogara da su akan cikin wannan littafi na Nurul Albabi. In ya kawo sai ya ce wagga magana da Shehu Usmanu ya ba da fatawa, akwai hadisi kaza, akwai hadisi kaza. Ku gani dukkan waɗanda shaddabaru da surkulle da ɗebo ƙasar gidan tururuwa da je magangama hanya a turbi, da Shehu Usmanu ya yi bayani. To Allah in ba lalacewa ba, ya za a yi a wani gari limamin gari a same shi mararraba hanya huɗu, waga ta yau na waga ta yau, a same shi yana wanka da wani rubutu mararraba hanya. Sun dawo kasuwa ne aka yada mutum ne wancan. Wasu kan har sun tsorata, suka ƙara yada sai suka ga limamin su ne. Suka zo aka kama liman, menene wannan? Ya ce wankan janaba ne. Aka ce liman wankan janaba duk kamar gida. To ƙarshe dai da suka ce ko dai ya yi musu bayani ko su tona mashi asiri, to sannan ya faɗi cewa gaskiya wani isimi ne an ka bashi. Isimi, kaga isimi da ya karɓa sunan shi, bisa'i isimi ya kamata ya zama isimi watan zunubi. Wata mata ta kawo mijinta cewa a yi mashi nasiha, in ya yarda ya yi dai alkawali ga Allah ba sai ta faɗi ba, ya ce ya bari. Amma ƙarshe da ya ƙiya, ta ce to malam ga alƙur'ani, ita ta ɗauko shi ya ɗauko. Tsakaninka da Allah balle ƙota ga wani same ka bisa turmi, ka tsirara, ka ɗaga ƙawa, kana yasin, kana karatun yasin, in ka kawo mubin sai ka yi ta wani gunguni da wasu karance-karance, kana waɗa sunan mutane. Na same ka ko ban same ka ba? Malam ina an ka ce yasin sai an tsirara, sai an hau turmi, sai an ɗaga ƙawa guda. Jama'a kaga abu ya lalace. Ba a bari mutane in an ka ga abin da a halaka dole a yi bayani. Shi harkar nasiha ko ta yi daɗi wani lokaci ko ba ta yi daɗi ba. Lokacin da an ka samu wani yana ba da ƙulhuwan lahu, A sa ƙul huwallahu ga takarda a haɗe, a je a yi kashin ƙul huwallahu. Muka ce bai daidai ba. Ba mu san irin ƙalubalen da muka samu da zagi da wane ne da wane ne da wanda zai rubuto ta. Wai wani haccewa wallahi malam ni da ba ni da malami sai kai, amma yau ka yadda ma a kashe mutum da ka hana mu sha waɗanga layu waɗanda Allah zai waɗanda za a tsare mu. Aka yi ta yi to ƙarshe wa ina aka kwana ana na ana ba da layu. Dole ita ɓanna ita bai shi wa'azi wanga da aka gani wagga kujera wallahi haɗari gare ta, ko dai ka zaɓi Allah ko ka bari. Wani maganar wani wata ran bai ji daɗi ba, dole dole wa'azin da za a yi ko da ɗaya za a yi ko menene, sai dai wasu kalmomi in an zo a faɗe su, in yanke kafar sadarwa za a yi ta izawa to sai dai a yanke, amma dole sai a faɗi. Abinda dai muka so Allah ya tsare mu da a faɗin son zuciya, shi ɗaya muka roƙo ga Allah. Amma magana dole wani lokaci kai mai wa'azin ma sai ya shafe ka. Wata rana ya taɓa shugabanni, wata rana in ka taɓa shugabanni su mahalarta su yi maka kabbara, to wata ran kuma in ka taɓa mabiya sai ka ga an shiru ba kabbara, ba ka taɓa shugabanni ba. Ba haka aka san wa'azi ya kasance ba. Kamar yadda ni bayani ɗazu, ai da yawa malamai wuta aka iza musu. Na faɗi ɗazu wa'azin ƙoƙari ce, akwai wanda da ya zo ya tsaya da an ka dinga zuba kabbara, da an ka dinga zuba kabbara sai ko ya ta auɗawa yana faɗi. Wallahi da kan shi da an ka zo ce kai ku kawo wa'azin nan in saurara, yaddi ba ce kai na ɓaro ta. Gobe a sa ni in caccan, gobe ku sa ni wa'azin farko in ɗan yi kanikanci in ɗan gyaggyara. To kabbar barin da za a yi maka kai mi kana ganin ka riƙa makarfo ana sauraron ka sai a iza ka. To in kai yadda ka bi son zuciya ka bani ka lalace. Domin duk wa'azinka duk tafsirinka in Allah ya waci da kai to menene? In Allah bai karɓan maka ba to sai menene? Duk taron da aka yi maka ana hana ranar da Allah zai karɓe ka kai ɗai a sa ka cikin kabari. Daga kai sai Allah. Don mi kai wa'azin? Ga hadisi ingantacce na Abu Hurairah. Me yasa kaka wa'azin? Mi an manufarka ga wa'azin? Dole ya taɓa kowa. Maganar wani ya ce wa'azin ba zai taɓa shi ba bai yawa. Shi alƙur'ani ko shi mai karanta sai ya taɓa shi. Don haka maganar wani ya ce an soki wani ba shi ba ne. Amma dai a yi ƙoƙari kamar yadda Allah ya ce ba annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuma yana nihin mu wa qulil haqqu min rabbikum. Ku faɗi gaskiya daga Ubangiji. Ba zage-zage ba ne, ba cin mutuncin wani ba, ba hitowa hili a aibanta wani ba, a'a duk laifi wanda bai da kyau a ce a bari, fatan mu a bari. Don haka ba kushe sana'ar wani ba ne a bari. Muna sha'awar malami ya zama malami mai karantarwa, mai ɗabbaka hukumce-hukumcen shari'a, mai bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da Shehu Usman ya tsara can ne. To Allah sa mu dace, Allah kai mana muwafaka. Wannan mafatihul gaibin da aka yi magana kenan. To subhanahu wata'ala ya ce wa huwa allazi yatawaffakum, Allah shine wanda ka kashe ku. Allahu akbar, bil laili da daddare, wa ya'lamu ma jarahatun bin nahari, kuma ya san abin da kun kai da rana, thumma yab'athukum fi, sannan Allah ya tayar da ku ya mai kai maku da rayuwarku. Nan wani kashewa aka ne ta bacci. Sanda mutum ya yi bacci, ƙaramar mutuwa ce shi bacci. Don da ka yi bacci ran bai nan, in an ga dama a riƙe, in an ga dama a mai kai maka. Don haka shi bacci kanan mutuwa ne. Kuma sanda Allah ya kashe kuɗin kuka yi bacci, wa ya alamu ma jaratun bin nahar, ya san abin da kun ka aikata na ayyuka da rana. Imam al-Qurtubi ya ce wa laysa zalika mautan haqiqa bal huwa qablul arwahi. Shi bacci ba mutuwa ta haqiqa bace, amma kuma an karɓe rayukan mutane. A lokacin da kaka bacci ruhin ka bai tare da kai, da an tada kai an tada kai sai ya dawo. Nan ne za ku ga mai gigin kwana ayi ta tayi ayi ta bugu, ruhin bai dawo ba, sai dai a ga laihi ne ayi ta zuba ruwa ayi ta tika, amma ruhin sai ya dawo. Wani zai daɗe bai zauna da wani, ko da an ce kaiwa ne wani magana ɗaya da an kai sai ya tashi. Nan ne a bambancin mutane wajen Gigin kwana da wanda ka tashi nan take, sai fa an mai kai da ran. In Allah bai mai kai da ran nan ba, to magana ta kare. Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhu ma ya qabilu arwahakum fi manamikum, Allah yana karɓar rayukanku a cikin baccinku. Shikenan, wannan dalili ne akan za a yi tashin alkiyama. Allah ya karɓa, ya kashe kowa kuma ya mayar ma kowa da rai. Summa yab'athukum fi, sannan Allah ya tayar da ku ciki, liyuqda ajalun musamma, ya farkar da ku fi in an gama bacci. Allah ya ce waje annan laila libasa, mun sanya dare sutura. To ya ce sai Allah ya tayar da ku don a hukunta wani ajali abin ambato, sai kun kai nan na ƙarshen rayuwa, sannan a yi baccin da ba a tashi, a cire ran da bai dawwa. Shi yasa kun ga kamar da hadisi ya zo cikin Bulughul Marami, idan mutum ya mutu, ku yi sauri ko shafa ruwa a dawo da idon shi a sanda za a cire rai, idanu biyar rai suka yi, in ba a shahe ba an ka runtsan mashi da idanu, to za a ga a yi mashi wanka a kai shi kabari, idanun shi na kurku, saboda ya bi ran ne wannan lokaci ta yi yadda shi kenan. Amma ita wagga karaman mutuwa, in ya mutu sai ma a ɗauki rayuwar nan ne aka mafarkai a kai shi can, ya tai can, ya yau yawo can kaza, ya je ya ciwo abinci can kaza, ya je ya yau kaza, duka mafalki. Wani kullum sai ya yi mafalki, wani kuma yana dadewa bai yi ba. Wani mafalkin bushara ma zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabta ta kare, amma akwai mubashirat. Menene mubashirat? Ba wa salihi cikin mafalki sai ya yi mashi albishi. Wani dai mafarkin abu zai kasance, ba annabi ba ne shi, babu annabta, amma mubashirat ne. Duk wani sai an faɗa maka wani abu cikin mafarki baka sani ba. Za ka yi wani mafarki, wani mafarki ma kana ganin mai daɗi ne, ashe yana da wata matsala ciki. Shi yasa harkar fassara mafarki wani ilimi mai zaman kanshi, ilimin tafsirul ahlam, fassara mafarki. Sai ka ga kayan mafarki ko wani kana ganin na jin daɗi ne, sai ya zama a'a ba na jin daɗi ba ne, ko kuma yadda yake ga wani ba haka yake ga wani ba. Kamar waɗanda suka zo wurin al'imamu Ibn Sirin, shi an limamin fassara mawalki, duk tabi'i na ba wanda ya kai shi ga fassara mawalki. Ko ta hiya ya kai ana jera mawalki 10 ya fassara shi. Sai wani ya zo su biyu, ashe tambayar su guda ta mawalki, ya Imam, jiya na yi mafarkin ina kiran sallah, ce ni a sana'a kan ni aiki ce kaza kaza kaza. Ya ce eh, albishir ne, hajji za ka ce. Sai gudan ya ce to ga ta mala, ai kenan an yi daidai, ni ma abin da na zo kuma ni ma mafalkin kiran sallah. Ya ce a tsaya, kai mi asana aka kaza, mi aka yi kaza. Sai ya ce a kai tuhumar kaza a kai ka gidan yayi, sata za a lakaba maka. Shi wanga ya fassara shi can da cewa Allah wa'azzin fil nasi bil hajj, shi ko wanga ya fassara shi da wancan na abin nan, ayyutu al-iru innakum fa'azzan yawam innakum lasariquna. To wannan shine kawai bambanci. Don haka sai Allah ya sa mafalki yayi ayyata mawalkai ayi ta menene da sauransu. Kuma sai zan duk abin da mutum yayi cikin mafalki bai da laifi, za a cire rauni. Dan mafalki ɗaya ya kai ka je ka sadu da matan wani cikin mafalki, kuma baka da laifi. Kuma ma in kana azumi, wanda ya yi mafalki cikin azumi ya yi inzali mani ya hito, mi a hukunci azumi shi? Eh, yana da saboda ba cikin ikon ka ba ne. Ga wannan lokaci an cire ruhin naka, sai a yawo da ruhin naka, wata ran kai kazamin mafalki. To amma kuma duk malamai masu fassara mafalki kuma duk sun fassara kowane irin mafalki. To sai Allah ya ce don ku kai ga ajali musamma, wata wancan ajali wanda kowa nashi na nan, amma ba wanda ya san yau ne. Allahu akbar. Allah ka yi mana cika da imani. Summa ilaihi marji'ukum, sannan makomako ga Allah take. Summa yunabbi'ukum, sannan Allah ya ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kun ka zamo kuna aikatawa.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Na'am, subhanahu wa ta'ala ce wa huwa al-qahiru, Allah shine marinjayi fawqa ibadihi, saman bayan shi gaba ɗai. Huwa allazi qahara kulla shay'in. Allah ya rinjayi komai, ya rinjayi waɗanda sun ka rinjayi mutane. Za ka ga wani mutum gagararre ne, abin tsoro ne, inda za a ce a yi faɗa da shi akwai bala'i da tashi hankali. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwar shi cikin minti an yi ɓarin wuta, an zubar da jini, amma shi Allah sai ya zo ya cire mulki cikin minti 10 nan take in ya tashi cirewa. Duk wani gagararre Allah ya rinjaye shi, duk wani mai ji da kanshi to Allah ya yi shi, ya yi shi ƙarfi a alƙahir ko kai badi. Cikin sunayen Allah akwai alƙaharu, wata marinjayi akan kowa da komi. Wannan sunan Allah ne kuma sifar Allah ne. Wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana aiko maku mala'iku masu tsaro waɗanda za su tsare ayyukanku. Humul kiramul katibun, su ne mala'ikun nan da Allah ya ce kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna. Allahu akbar. Daga ran da ka balaga ko kin balaga, to daga wannan lokaci an kwancike ka ko an kwancike ki daga uwaye. Yanzu ka zan mustaƙilla mai cin gashin kanka. Yadda babanka yake da littafi na rubuta ayyuka, kai ma ga naka littafi. Su mala'ikun nan masu rubutawa duk abin da kuka aikatawa sun sani. Guda hannun dama yake, shi a shugaba kuma cikin rahama Allah. Na hannun dama shine shugaba. Duk aiki za a je dole akwai shugabanci. Shi kuma na hannun hagun shi a ƙasa ga na hannun dama. Sai zan cewa na hannun hagun shi bai rubutawa sai ya shawarci na dama. Idan mutum ya yi zunubi, in zai rubuta sai ya ce mana dama to yaya, sai ya ce ɗan jinkirta ƙila ya tuba, ba Allah Allahu an yasta ba, ƙila ya dawo. In ya daɗe bai tuba ba to sai a rubuta. Kuma in za a rubuta shi zunubi sayyi'atan wahida, zunubin guda za a rubuta, amma ita lada lunkin balunki. Sannan in mutum ya yi niyyar mugun aiki sai ya ji tsoron Allah ya kwasa, to sai a rubuta mashi lada. A rubuta mashi lada saboda kwasa wanda ya yi. Kuma in ma ya zunubin sai a rubuta mashi zunubin wahida. Shine Imam Nawawi rahimahullah ya ce fa akadaha bi wahida, ya ce fa lillahi alhamdu wal minna. Imam Nawawi ya ce kai, godiya ta tabbata da baiwa. Wannan zaka nuna cewa Allah yana son rahama gare mu, Allah yana tausan mu, yana son jin kai. Lalle Allah gare ku mai jin kai ne, mai rahama. Duk jin kai da tausasa Allah ya gwada mana. Sannan in ka tuba, cikakken tuba, sai a karkare zunubin. Abinda ɗaya ba a karkarewa ko ka tuba haƙƙin bani adam, haƙƙin mutane. Shi ko da ka tuba sai a ce to sai ka mayar. An gane, duk zunubi wani bi yana da sauƙi bisa ga haƙƙin wani, shi haƙƙin wani sai ka biya. Kun ga ko gululi, shi gululi tuban shi ka mayar, sai ka mayar da dukiyar, sai ka mayar da dukiyar da ka kwasa ta gwamnati ko ta al'umma. Ita ko ka tuba sai ka mayar. Mai riba ma ya fi sauƙi duk da bala'in riba, saboda shi mai riba in ya tuba, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Su mai riba in ya tuba ba a ce duk sai ya mai riba ba sai ya kai ma waɗancan da ya azaba kuɗi da ruwa ba. Amma wanda ya saci kuɗin gwamnati Ya yi almundahana, ya ci gululi, to shi ko ya tuba. Shi yasa cikin littafin gululi da haɗarinsa a shari'a musulunci aka yi babin taubatul ga, saboda can malamai sun kawo shi da mai gululi zai tuba. Allah ka tsare mu da gululi da zalunci. Yace su waɗannan mala'ikun za su ci gaba da zama. Allah ya ambace su kiraman, masu girma ne, katibi na masu rubutawa. Ba su bacci, ba su gajiya, ba su zuwa cin abinci. Balle ka ce bari wani lokaci da sun ɗan raukana sai kai ta'asa ba a rubuta ba. Ba su hitsari, ba su zagayawa. To sannan kuma nan duniya matsara in ba a yi sa'a ba ana ɗan shiryawa da su a shafa musu wani abu. Har dai al'adar mu ta kasan mu, Allah ba mu iko mu gyara. Wanda za an ka ba tsaro an ka ce amana, sai a shafa mashi wani abu ya bari. Mahimuni ma abinda zai cutar da al'umma, jami'in tsaro ya kama mota an zo da makamai, makaman da za a kashe mutane, amma sai a miƙa mashi 'yan miliyan 10 ya ce a wuce, don miliyan 10, don rashawan miliyan 10. To 10,000 ba. Kai, Allah gyara halayen mutanen ƙasar. Wallahi akwai gyara, wallahi akwai gyara. Duk wanda an ka ba irin wannan yabbai aka shigo da bala'i, ko kuma a ma'aikata mutum na jira gani a sace kayan gwamnati, kayan al'umma, taskoki na al'umma a sace, in magani ne a hita da shi, kuma a zo a shirya da wasu waɗanda an ka ba amana wurin nan, wai su kuma za a ba kuɗi ko a ce za a sa su ciki suna kallo a hita da kayan nan, kuma sun san ma dubarar da za a yi a sa kayan nan cikin mota. In jami'an tsaro saura waɗanda ba su sani ba sun taso su yi magana sai su ce a bari a yi abin da wuce, hawa abu ya lalace. To waɗanda mala'iku su ba a ba su rashawa, ba a yi masu daɗin baki, balle ka ce ka iya daɗin baki, ba ka gwada masu wayo, ina suna nan. Sai ran da kan mutu sai su naɗa littafinka, abinda suka rubuta sai su je cikin kabarinka a tsaye. Sannan ran tashin alkiyama sai a zo a rataya maka ga wuya. Wa kullu insani ko alzamnahu kulla kulla din muka tambaya, kullu insani, duk riwaya guda ce ko da kullu insani da kullu, wato kowane irin mutum alzamnahu da'irahu fi unki, sai mu lataya mashi aikin shi ga wuyan shi. Kuma rannan za a ce ma mutum ikira kitabaka, malam karanta littafin ka da kanka, ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ba wanda bai iya rubutu da karatu ba lahira, kowa na iya karantawa, kowa, balle ka ce ai Allah ban iya ba, a da kanka za ka karanta. La haula wala quwwata illa billah. Yace hatta iza ja, wannan kenan, tawaffatu hatta iza ja ahadukumul maut, sai mutuwa ta zo ma ɗayan ku, tawaffat rusuluna, sai manzanninmu su karɓi rayuwar shi. Tawaffatu rusuluna, can wani wuri Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha, Allah shine ka cika marayuka sanda za ta mutu. To nan kuma ya sa mala'iku, shi mala'ikan mutuwa kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo cikin taskira, yana da 'yan rakiya masu taya shi, amma shi an na ƙarshe in ya zo an yi ta ta ƙare. Wahum la yufarriqun, su ba su sake, ba su sakaci, ba su sake, ba su jin tsoro in an ce su yi to a ƙare. To ta ƙarshe sun marudu ila Allah, bari ya su marudu.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
To in an karɓi rayukan mutane ina za a mai da su? Thumma ruddu ila Allah, sannan a mai da su zuwa ga Allah. Wasu illiyin, wasu sijji. Maulahumul haq, ubangijin su na gaskiya. Ala, ku saurara, lahul hukumu, hukunci ya tabbata ga Allah. Wa huwa asra'ul hasibina, shi an mahi gaugawan masu hisabi.
Ɗan lokaci kaɗan zai yi hisabi a yi a ƙare. Kada ka ga yawan mutane, a'a, an ruwaito cikin hadisi yana yi wa mutane hisabi a ƙare fi miqdari harbi shatin, kamar ta ci akuya an yi an gama. Allah ka ba mu hisaban yasira, ka yi mana muwafaka, abin da mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana. Game da ita wannan, to tsakani da Allah in dai haka ne bai yi adalci ba. Kada mutum magidanci ya mance tun farko Allah cewa in fa ba ka iya ba ka bari fawahida, in ba ka iya haɗa mata biyu to ka tsaya ga guda gudan ma in ba ka iya ɗauke mata ɗawainiya to ma malakat aimanuku, in akwai ku yanga ka aura. Mutum fa zai halakar da kanshi in ya waye gari bai adalci tsakanin iyalansa. A duba cikin azzawajiru a ga haɗari da hadisan da suka zo na haɗarin ƙin yin adalci da hilin ta'ala wani ya hihita wata akan wata. Mailul kalbi ce an kai rangwame a karaba kallawo, karkata ta cikin zuciya, amma ba hili ba wurin rabon kwana, wurin rabon abinci, wurin menene, a tsaya hili a yi tsakani da Allah.
Sai wannan ta ce, malam da Allah da ina neman addu'ar sauran musulmi, ina cikin matsala, ina son in koma ɗakin mijina, amma mijin ya ƙi bari.
Bisa ga wannan matsaloli don a karantar da 'yan uwa masu ta'addu mai mata fiye da ɗaya, shi a dalili Allah ya mana muwafaqa rubuta wannan littafi mai suna Ahkamu Qasamil Mabiti fi Shari'atil Islamiyya, hukumce hukumcen rabon kwana. Daidai ne ma wanda duk zai ƙara mata kafin ya ƙara to ya dibi irin waɗanda hukumce hukumce da an ka tara. An tara hukumce hukumce ƙwarai da gaske waɗanda suka shahi sha'anin rabon kwana. Wannan na larabci ne shi an buga shi, na Hausa yana nan ana bugawa don a jawo hankali, domin duk matsalar da muka kalli akwai matsala ana ƙoƙari a yi rubutu a kanta don a jawo hankali ga rabon kwana, yadda aka rabon kwana, rabon abincin da sauransu. To Allah sa a dace. Ita wannan
Tana neman addu'a, tana son koma ɗakin mijinta amma mahaifin mijin ya hana.
Tana son komawa ɗakin miji amma mahaifin miji ya hana. To ya ji tsoron Allah ya tausasa mata. Ai shi ba zai so diyar shi a yi mata haka ba. Don haka in dai ba wata illa a akwai wata addini, to ya kamata ya batta ya tausasa mata ta koma ɗakin mijinta.
Ita ma wannan ta ce, malam da fatan an sha ruwa lafiya. Ta ce mijina ne ya yi aure, to sai amaryar idan na je gidanmu babata na yawan yi mani a faɗa da gargaɗi don Allah mu zauna lafiya. Idan ta zo wajena ma haka abin yake, kuma ya abin da Allah ya hore mani in bata gwargwadon abin da nake da shi. To ran nan a da ƙarshe ta zo sai ta bani turaren da na je gida, sai ita mahaifiyata sai ta bani turaren ɗaki, ta ce da ni da ita dama sana'ar mahaifiyata kenan turaren ɗinki, to da na turaren ɗaki. To ko da na dawo sai na ba kishiyar ɗaya, tana buɗewa kamar yadda take sai cikin ta zube, sai ta ce ni ne na yi mata wannan. Ta ce to tana son malam don girman Allah a mata addu'a, Ubangiji Allah bayyana da gaskiya kuma Allah ya tsare ta da sharri wa ainihin masharanta.
To bai kamata irin waɗannan zargi ba ba tare da dalili ba. Kada mu ɗauki komi a ce wance na yi, har ya kai yanzu babu abin da za a yi face an ce wane ko wance. A dogara ga Allah, kada a yi ƙazafi, don in ka ɓata wa mutum suna akwai haɗari, in kai ma mutum ƙazafi akwai haɗari. Don haka muna kira su ji tsoron Allah, kuma Allah ya fallasa abin. In Allah ya fallasa abin nan to sai a huta. Nan ma wani bawan Allah yake cewa akwai mamaki wani masallaci ana jagoranci isha'i da tarawih amma ƙarfe 7:30 aka jama'a 7:30 isha'i ta yanzu. Nawa ne isha'i yanzu? 8 saura minti 4. Tun daga takawimi namu to har na intanet na duniya in ka kalli Gusau, ga na intanet na duniya in ka kalli Gusau ga ta 7:54, kaga nuna shidda, ɗan bambanci ma minti 2 ne. To don haka gaskiya malamai a ji tsoron Allah, ba son zuciya ba ne wannan al'amari. A yi ƙoƙari a bi tsari. Yanzu Allah ya hutar da mu, duniya an tsara abubuwa.
Ka je ka yi isha'i, to ba ma haɗari ba, waɗanda ka jawo sun ka bi ka. Kuma ina mamaki, ya zan bi mutum sallar da ni na san lokaci bai bi shi, wane ne? Yanzu da Allah ka shiga direban mota sai da ka shiga ya kulle ku gaba ɗaya, sannan ya tambaye ku da Allah ina birki, ina totar, ina bi, kana tawakkali ka bi shi? Wallahi tallahi duk wanda ya sallah lokacin ta bai yi ba, babu sallar ijma'in in ba wurin haɗa salloli ba. Ba ka ji tsoron Allah ya gyara. Kuma shi ma da ai sai ku yi aiki da hizba kenan ko hizba sai ta yi aiki a je a dinga.
To, Allah gafarta malam, wani ke don Allah a yi kira ga masu hannu da shuni su taimaka su gyara fankokin wurin nan da ake wa'azi. Ya ce kamar yadda ake gani gaba ɗaya fankokin ba su, sai waɗanda suke tsaye suke yi, waɗanda ba su kusa da fankokin suna jin zafi, musamman ma wani ya ce mana da ma safe wa'azin da malam ke yi mata na shan zafi. Yana ga mafi yawan fankokin da marigayi Lawal Bala ya kafin ya sayi, Allah ya ji kanshi. To muna neman wani mai gurbin sa ya sai a gyara fankokin nan don Allah, don a samu daɗin jin yanayin wannan wa'azi. Wata ta yi koda ₦500, ta ce 200 a yi ma mahaifinta addu'a, 300 Allah ya ba yaranta mazan aure. Ana yi koda sadakoki da dama, 100, 200, 300 da sauransu, ana neman addu'o'i daban-daban, neman jari, samun lafiya, miji na ƙwarai da bukatoci daban-daban. Iyalan gidan Alhaji Garba ɗan Inkiya bakin masallacin Juma'a da ke cikin garin Gusau suna neman malam ya yi ma mahaifinsu addu'a, Alhaji Garba ɗan Inkiya da Hajiya Lado Mai Tuwo ɗan Dutse Kantin Sauki da Hajiya Amina Tasau da Alhaji Garba kowai famanan sakatare. Sun aiko 200 suna neman a sa cikin addu'a, Allah ya gafarta musu baki ɗaya.
To Allah ya gafarta musu, ya gafarta wa marigayenmu marasa lafiya. Kuma an ji wannan kira da an ka yi, saboda ba ma tafsiri ba, ko yaushe ana karatu. Kuma ko yaushe akwai malama Zainab tana da makaranta a wurin da ana karatu ko yaushe, kuma ana wa'azi duk sati. Don haka yana da kyau a gyara don a taimaka ma addini. Marasa lafiya mu na gidajen da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Abubakar Musa, wani kanan mu da ba shi da lafiya, Allah ba shi lafiya. Akwai Dr. Ibrahim Tireta wanda ya samu ɗan ƙonuwa kwanaki, Allah ka ba shi lafiya. Da sauran marasa lafiya mu na gidajen da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka gafarta musu, ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما.